Wannan hadisin ya ƙaryata Qur'ani ko bai ƙaryata shi ba? Wace aya ya ƙaryata? Sannan kuma kuka falatan sa an ce annabi ya manta aya, shi sahabin bai manta ba, annabi ya manta. Shi annabi shine sanuqur, shi sahabin shine sanuqur uka falatan sa, shi kuma annabi tansa ne. Jama'a, ya za mu ɗaura kanmu a molanka? Yanzu zamani ne na hankali da wayewa da ilimi. Duk wanda zai magana sai ya sa hankali ya duba ta da kyau. Ba wai irin zamanin baya ba ne can da duk abin da aka faɗa da ai ko ce aka sheku ne ya faɗa an yadda. Ai kun kuka ce ba za ma a yadda da maganar kowa ba sai ta annabi, kuka rushe darajar duk shehi kuka ce ba su isa ba. Kuma ga sha kuna kafa hujja da maganar Iraki. Mu Iraki ya isa ma mu kalle shi, annabi ne Iraki? Ko da ba abin da ya dace da ra'ayin mu Iraki ya faɗa ba, to ina ruwan mu? An turo mana Iraki ko an ce sai mun imani da abin da Iraki ya faɗa? To kun ga duk da gaskiyar tamu tana cikin alfiyar Iraki ko? Kun ga tana tare da mu gaskiyar ko? To abin da Iraki ya faɗa na iya Ahlus sunna wal jama'a ne, na iya Ahlus sunna wal jama'a ne. Shi ma ya san ba ruwan mu'tazila da wannan constitution din, kuma ya san ba ruwan kadarawa da wannan constitution din, ya san zanadiqa ba ruwansu da wannan constitution din, ya san shi'a ba ruwansu da wannan constitution din. Dan su mu'tazila ma da shi'a ba wani littafin da suka ware wa wannan littafin duk ma abin da yake ciki kawai kamar Qur'ani, kawai gaskiya ne, kamar Qur'ani kenan. An daidaita littafin ma da Qur'ani kenan. To ba wani littafi a shi'a wai kowane hadisi wai ingantacce ne. Ba littafin suna hadisi mafi cin ya usulul kafi ba, hadisi 14,000 a cikin rubabbu ne usulul kafi ta hanyar marwayatan shi'a. Kawai ka sai da mutane wasu ciki ni ba ciki ba ne, ku dinga ƙarerayin ku kawai ku ɗauka kowa kamar wannan ne. To wannan hadisi kun ga a ma'ana kenan an nuna annabi, gashi mun karanta shi, hadisin Aisha ne, yana cikin Buhari. Annabi ya ce Allah ji kanwa ne, ba dan shi ba na manta aya kaza, na manta aya kaza da aya kaza. Haka ne ko ba haka ba ne? Shi sahabin ya karanta ta yana sallah, annabi ya ce gashi wannan sabon Allah ji kansa ya tuna min aya kaza. Yanzu idan ka sa wannan a cikin kwakwalen mutane, zato nawa za su dinga cewa Qur'anin nan ko ya cika ko bai cika ba? Kana buɗe wannan bayan annabi yana iya manta aya, wallahi ka buɗe fagen aso tunanin wai ko komai annabi ya faɗa, komai ko ya bayyana bai manta wasu ba. Kuma ga shi wannan hadisin na Kirista shi kuma ba da ya ce gaba ɗaya wannan wahayin ba daga Allah ba ne, yana cikin Buhari, yana cikin Buhari. Kirista ya ce ni nake rubuta annabi wahayi ba daga Allah ba ne, ba daga Allah, yana cikin Buhari. To yi imani da shi, gaskata, tunda in wato gaskata Buhari Allah ne ya saukar da a gaskata Buhari. Ma'ana duk addinin da aka tafi a haifi Buhari da Isma'ilu babansa, duk wannan addinin bai ba kenan, tunda ba sa nan, addini bai cika ba kenan.
ما روي من ما روي أن عبد الله بن أبي السرح
Karanto shi. To Abdullahi dan Abu Sarbi, abin da aka ruwaito,
كان يكتب لرسول
ya kasance yana rubuta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam me?
ثم ارتد مشركا.
Yana masa rubutun wahayi, sannan sai ya koma ya zama mushriki.
فصار إلى قريش.
Ya koma wajen Qurayshawa.
فقال لهم: إني كنت أسرف محمدا.
Sai ya ce da Qurayshawa: Wallahi ni nake juya Muhammadu.
حيث أريد.
Inda na ga dama nake juya shi.
كان يملي علي.
Ni yake yi wa shifta, ya kasance yana min shifta, sai ya ce azizun hakimin.
عليم حكيم.
Ni kuma zan ce ko alimin hakimin dai.
فيقول نعم.
In ya faɗi wancan, ni kuma sai in faɗi wannan, in ce ko dai in ya ce wanne yake faɗa shi, sai ya ce azizun hakim, ni kuma sai in ce ko kuma alimin hakimin, sai ya canja wa annabi ko haka zan rubuta.
عزيز.
Sai annabi ya ce masa me?
فيقول نعم.
Sai annabi ya ce ai kowanne daidai ne.
وفي حديث آخر.
A wani hadisin daban.
فيقول له النبي صلى الله عليه وسلم: اكتب كذا.
Sai annabi ya ce da shi: Rubuta kaza.
فيقول: أكتب كذا.
Sai ya ce na rubuta kwa kaza.
فيقول: اكتب كيف شئت.
Sai ya ce rubuta duk yadda kake so.
ويقول: اكتب عليما حكيم.
Sai ya ce in rubuta ne?
عليما حكيما.
Aliman hakima. Sai ya ce rubuta aliman hakima.
يقول:
Sai shi ko mutumin sai ya ce da annabi:
أكتب سميعا بصيرا.
A'a, ko dai rubuta sami'an basira zan yi.
فيقول له: اكتب كيف شئت.
Sai ya ce da shi: Rubuta yadda kake so. Kaji wa'in ma annabi ne yake dan tsarawa, yana cikin Buhari, wannan hadisin Anas ne dan Malik.
وفي في الصحيح.
Wannan ma nasa ne.
أن نصرانيا.
Yawwa, to ga nasraniyan.
كان يكتب للنبي صلى الله عليه وسلم.
Shi yana rubuta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
بعد ما أسلم.
Bayan da ya musulunta.
ثم ارتد.
Sannan ya ridda.
وكان يقول.
Yana cewa ya kasance.
ما يدري محمد إلا ما كتبت له.
Yace Annabi Muhammadu bai san komai ba sai abin da na rubuta masa. Bai san komai ba sai abin da na rubuta masa. Ci gaba da mun maza mu fita.
فاعلم ya shiga cikin jawabi.
To ya shiga cikin jawabi, shine alƙali zai warware. Aba malam, ka ce wai ba za a mai da hadisi zato ba, ai ana mai da shi yaqini, duk musulmi sai sun yi ridda. Wallahi ana mai da shi yaqini an rushe annabi, annabi ya zama ba annabi ba ne. Hadisi ya kawo shi, Buhari ya kawo wannan hadisin a lamba ta dubu uku da nawa? Da 617. Buhari ya kawo shi 3617. Wannan hadisin rusa wahayi ne kakab baki ɗayansa. Ai wallahi amfanin wahayi idan ka kiyasta amfanin hadisi, idan ka kiyasta shi da rashin amfaninsa, sai ka yi percentage nawa za ka ba wa kowanne. Amfanin ne ya fi yawa ko rashin amfanin ne ya fi yawa? Saboda yanzu kamar wannan hadisin in ka gaskata shi fa ka rushe annabta annabi baki ɗaya. Ya zama annabi ne yake tsarawa. To in ko ya kawo amfani, duk yawan amfanin da hadisi zai kawo bai kai illar da ya kawo ta rushe annabta annabi baki ɗaya ba. Saboda in ba a ga da annabta bai yaushe kuma za ka yi amfani da wancan, za ka yi aiki da wancan abu mai amfanin ya amfane ka? An rushe annabtar. Kuma in ka ce dole ma duk abin da suka faɗa a yadda, bayan na gaya ma Umar bai yarda da duk abin da sahabban da suke faɗa bai ce su tattaro gaba ɗaya a ƙona, ya ce kuma suka kuma cewa annabi ya ce, ya ce Abu Hurairah sai na yanka ka. Kana nufin Umar bai san amfanin hadisi ba? Ya gane za a rushe addini ne. Yace kakka kuma ahir Abu Hurairah ka kuma cewa annabi ya ce. Kuma in kace duk wannan ma'anonin ma baka gane su ba. Ai ga hadisan da muka yi na shayarwa, na shayar da ruwa. Annabi sau ɗaya ya addu'a roƙon ruwa, amma kala nawa ne hadisin? 13. Ka isa ka ce 12 a 13 ba ƙarya ba ne? Sau ɗaya aka yi sallar shayar da ruwa, amma hadisin ya saba sau 13. Sallar kusufi shamsu sau ɗaya aka yi, amma hadisai kala bakwai ne akan kalolin sallar, sau ɗaya kuma yayi. Sannan ga wani sahabi yana ba da labari yana cewa dan a yadda da labarinsa a gaskata, yana cewa wallahi ni na yi sallar juma'a sama da alfai alfai salatan, sama da sallah 2000 ta juma'a ne da manzon Allah. Yana cikin Sunan Abi Dawud da ban kota takwas da shekara ɗaya da yinsa ba. Yace na yi sallar juma'a a bayan manzon Allah sama da sau 2000, sama da sau 2000. Annabi shekararsa 10 a Madina. Ku sa calculator yanzu ku buga mana juma'a nawa ce a cikin shekara 10. Ku sa calculator ku buga maza, duk wata ɗaya juma'a huɗu ce, ku buga magani. A shekara ɗaya nawa kenan? Juma'a 520 gaba ɗaya. To ka gani, shi kuma sahabin yana shi ya yi sallah a bayan manzo Allah juma'a ko ba a soma ta ba sai a Madina. A Madina aka soma juma'a, a Madina aka soma juma'a. Shi kuma sahabin yana cikin Sunan Abi Dawud da na biya muku shi yana cewa na yi sallar juma'a sama da sau 2000 a bayan manzon Allah. To sallar juma'a sau 2000 saɓanin gaskiya ne ko gaskiya ne? Na ce saɓanin gaskiya ne ko gaskiya ne? Sallar juma'a gaba ɗaya wadda annabi ya a Madina guda ɗari nawa kace? 520, in ba a yi fashin ko ɗaya ba. Kuma akwai sallolin juma'ar da aka zo za a yi su, annabi ya ce a yi kira a gaya mutane su yi sallah a gidajensu, ana yayyafi bai fito ya yi ba. Eh, sai a ce ladani ya kira ce ala sallu fi rihalikum, ku sallah a gidajenku. Ba in aka yi ruwa ko yayyafi ne ba a sallah, kowa a gidansa yake yi. To duk mu ce duk an sallah 500, shi kuma ya ce sama da 2000 a cikin kitabus salat. A kitabu menene muka kawo hadisi na kitabul juma'a, kitabu salatul juma'a ne ko? To.
Na masu cewa ba a Miƙa wuya ga kowa sai da Allah da manzon Allah ba ta 100%.
Haka.
Kuma a nan da aka ce sai an yi 100% akan wannan, su a ina suka gani?
To ai shine mu wannan fa sharaɗin ma dama na ga muku da biɗa ne. Wannan alfiya ta Iraki biɗa ne. Rubuta hadisan annabi ya hana biɗa ne. La taktubu, yana cikin Muslim, la taktubu anni ghayra alqur'ani, kar ku rubuta wani abu daga ni in ba qur'ani ba. Faman kataba anni shay'an ghayra alqur'ani falyamhuhu. Duk wanda ya rubuta wani abu daga ni ba qur'ani ba, annabi ya ce ya shafe shi. Da haka duk wanda ya bar wani abu na hadisin annabi bai shafe shi ba, yayi imtisali da umarnin annabi ko bai ba? Annabi ya ce a shafe. Duk wanda ya zo lokacin tabi'ai ya dinga basu, ya bi umarnin annabi ko bai bi ba? Bai bi ba. Annabi ya ce a shafe. Da aka kakka ba da labarin wai ai sahabbai sun rubuta hadisai sun babba, ai ya hana su rubutawar. Rubutawar saba umarnin annabi ne, hanin annabi ne. Amin, saboda annabi. Ko da aka maganar hadisi zato ce, duk malaman duniya aka haka suke. Kuma in ka ce ba zaton ba ne, ga waɗannan yayin da zaka yi da su, yi tawilin su. To ko Dimyati da yake malamin sa alƙali akan hadisin Ummu Harami, duk abin da aka kawo, duk abin da malamai suka faɗo, sai da Dimyati ya zo ya ce wannan abin ba zai karɓu ba. Yana cikin Fathul Bari. Duk sai da ya rubuta su alamar Dimyati. Cewa aka yi ko sagira fa manzo baya yi, an manzo yana yin sagira, haka aka ce ko a aikin yadda sako ne annabi zai iya sagira, sai dai ba zai maimaita ta ba, ba zai yawaita ta ba, kuma in mantuwa ce sai an tuna masa, haka aka ce ko? To a haƙƙin annabi ma an ce yana mantawa. Sai wani mutum wai sunansa fiƙa. Da fa yanzu akan annabi muke, ana neman a ce annabi ma ba fiƙa ba ne fa a wannan ruwayoyin. Saboda duk marwacin da yake mantuwa, jama'a, fiƙa ne? Sai ya zama mai tamu dabaɗi, mai cikakken kiyayewa wanda baya mantuwa, ba shi ne fiƙa ba? To ga ita mantuwa an kawo annabi ita a nan. Sifar da ake ba wa sahabin tabi'i ko tabi'u tabi'ina ya zama fiƙa, shi ga ta a nan ana warwarewa annabi ita. Na Allah ta kuma da mutumaki mana mutum ya ne a gaya muku. Muna fa kallon komai kuma muna tadabburin sa, ba wai da ka muke al'amura ba. Yanzu akan shugaba shi ma yana iya mantuwa, wanda idan suka ya zama mai mantuwa ya zama mai ruwayar hasani kenan. Mantuwa mai da kai mai ruwayar hasani ce ko ya take. In ku ka zama mai yawan mantuwa, to daman ka zama mai da ifin. To shi da annabi ana buɗe ƙofar yana mantuwa, ƙofar da ake rufe wa sika. Kun gane abin da nake nufi ai? Sika ma ba sahabi ba, tabi'i, tabi'u tabi'ina, ana cewa ba zai zama sika ba sai baya mantuwa. Ga kuma mantuwa ana halattawa annabi. Ai daman abin da malaman salafiya suke koya mutane, shauran gama garin mutane sun fi manzan Allah. Gaba ɗaya tarbiyyar su abin da take koya kenan. Su ɗin nan da muke gani sun fi annabi. Saboda ana rena annabi yadda kake tsammani. To wannan asirin shi ne ba sa so a gaya wa mutane. Sun ba za su tafi a lumbu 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 aka jama'a su tafi su yadda da su. Su kuma akwai mummunan guba a cikinsu. Ai idan muka sauke Sunan Abi Dawuda, zan ɗauko littattafan hadisi, dama yana cikin raina, zan sa wa mutane za su gane ma meye hadisi, zan ɗauko su a sa mutane har a sunna qabla tadwin din, zan kuma biya mutane ta su gani. Mu ma muna kin faɗan wasu abubuwan ne a hadisi saboda kan mu buɗe ƙofar da an faɗi magana annabi wanda ba so a aiki da ita, jahili ya ce ai zato ne, shi yasa mu ma muke rufewa. Na yi magana akan wannan ba sai da gari ya tufke ba, kuma ni da mun harshe na an san lisanu shirkin ne, in na faɗa kawai gaskiya zan faɗa. Jama'a suka zo su ji gaskiya kuma na gaya musu gaskiya. Ka zo kuna kafe kafe da bambankiya da yanke can da karɓo can da haɗa can, sai dai ku shafe baitukan da yake cikin duk alfiya, duk wata alfiya ma bayan wannan cewa suka duk hadisi zato ne. Ba ma iya wannan ba, kowace alfiya hadisi akwai baitin da aka ce hadisi zato ne. Amin ya Allah.
Riƙo da hannuwa.
Yanzu kaga su abin su za su ce maka ai ba laifi ba ne dan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kama gaban ɗansa Husaini ya tsotsa, ai ba laifi ba ne. Hassan ne ko Husaini? Hassan ne ko? To ka gani, kaga su abun su Wani ma a malamansa ai har kwatantawa ya ce, ai mu ma muna kwatantawa. Wai duk dalilin wannan, wai a koya muku gaskata hadisi ne. Eh, wai tun da an faɗi abin mai muni, to kafa ku gazanta shi ma sai ce to kai wane ne kai da za a koyi da kai? Me kai to? Ka dinga tara hankali kana je karatu, ya ka tsaya kana cire nan kana zuwa ko me nake yi? Ba na gaban hadisi ba dai. Tun je da ganki kana yin nan yatsa haka. Na'am.
نعم. كنت أسقطهن.
Wallahi na kasance ina sarayar da su ayoyi na Qur'ani, amma ina sarayar da su.
ويروى أنسيتهن.
Kun ga wannan fagen da san da nake kan bazul ashabin, wallahi sai na yi bayani akan hadisi, bayanin da kowane mutum sai ya dinga jin tsoron hadisi. Abin da na karanta yanzu duk na ajiye shi saboda na fi son in koya wa mutane abin da zai daidai da kwakwalwarsu. Shi yasa kuka ganni a haka, na riƙe ingarma ne iyayen da zan riƙe shi.
Ɗan sarkin yaƙi.
Allah na tuba, ilimin hadisi ma ka ce wai ke ba ma ka san wai hadisi zato ba ne. To ga yamin duk wanda ka faɗa, na sha faɗa muku fa, sanda nace ba hadisin qabalu ko ɗaya da ya inganta, me nace muku? A zo da sanadi ingantacce, an kawo? Daga annabi hadisin qabalu nace ingantacce, a kawo sanadi, sun kawo? To duk wani namijin da ka san an kawo a sanadi, idan kai karatunka adali ne, ni akwai hanyar da na gano masokar wannan mutumin, zan gaya maka an soke shi. Kai na kira ko maliku namu na malikiya, zan gaya maka hanya kaza an soke shi. Ƙarshe kenan, kakka wani wahalar da kanka.
ويروى أنسيتهن.
Kuma ana ruwaitowa cewa yana cewa unsituhunna, waɗannan ayoyi fa wato ina manta su ko na manta su, an mantar da ni su.
نعم. فقال صلى الله عليه وسلم.
Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗa.
إني لا أنسى.
Ya ce hakika ni ba na mantawa.
أو أنسى.
Ko kuma wannan auta kokonto ce ta shakka ce, ko ina ko ana mantar da ni.
لأسنة.
Dan na sunnanta.
قيل هذا اللفظ شك من الراوي.
Aka ce wannan lafazin kokonto ne daga marwayaci, yake cewa inni la ansa aw unasa, aw ɗin nan kokwanton marwayaci ne.
وقد روي.
Haƙiƙa an ruwaito.
إني لا أنسى.
Inni la ansa, ni ba na mantawa.
ولكن أنسى لأسنة.
Sai dai ana mantar da ni dan na sunnanta. Kaga an cire harafin kokonto na au.
نعم. وذهب ابن نافع.
Mallam Ibnu Nafi'in ya tafi, shine Abdullahi bin Sa'igi, Abdullahi bin Sa'igi al-Maliki shine wannan malamin.
نعم. وعيسى بن دينار.
Da Isa bin Dinarin, wanda shi mallamin nan Ibn Nafi'in ɗin nan shine Abdullahi wanda yake Ibn Sa'igi al-Maliki, ya zamanto ana cewa huwa qani'un, wato malamai suka ce huwa da shi da mallam Ashabu ana cewa ƙarina ne, sunan da ake musu almajiran Maliku ƙarina ne ake ce musu, da mallam Ashabu da mallam Ibn Nafi'in wanda shine Abdullahi ƙarina ne ake ce musu. Sannan da mallam Ibn Shihabin, wane ne a gaban shi kuma? Da Isa ibn Dinarin, da mallam Isa dan Dinaru, shi ma ya tafi.
أنه ليس بشك.
Shi kuma Mutarrifu da Ibn al-Majishuni, su kuma ana ce musu, wato ana ce musu ikhwan, ikhwan ake ce musu, ikhwan yan uwa, su ikhwanun ake ce musu. Ibn wato mallam Mutarrifu da Ibn al-Majishuni, su kuma ana cewa da su ikhwanu. Shi kuma Ibn Nafi'in da shi da wannan wanda na gaya muku, eh ai a da shi da wannan nace muku ana ce musu ƙarina ne, da shi da Ashabu, duk almajiran Maliku ne. Sun tafi. Abdullahi dan Abdullahi dan wane ne nace?
بشك.
Abdullahi dan wa? Abdullahi ibn Dinari, Abdullahi ibn Nafi'in shi nake faɗa.
Abdullahi bin Nafi'in ya tafi da shi da Mallam Isa dan Dinaru, sun tafi zuwa ne.
أنه ليس بشك.
Cewa ai wannan au da aka faɗa ba ma ta kokonto bace.
وأن معناه التقسيم.
Abinda ake nufi kakkasawa, kakkasawa aka yi, ayyuka na guda biyu aka kakkasa. Waccan au ɗin ba ta kokwanto ba ce, ansa yana zaman kansa, unasa shi ba na zaman kansa, abubuwa ne wanda aka kakkasa su.
نعم، أي أنسى.
Ai ansa, ai ina mantawa.
أنا.
Ni ina mantawa, ni Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. To shi ko fa suka baya mantawa, suka baya mantawa.
نعم، أو ينسيني الله.
Ko kuma Allah ya mantar da ni, ni ina mantawa ko Allah ya mantar da ni. Saboda haka wancan au ba wai ta kokwanto ba ce, ta tanawu'i ce ko ta takasimi ce, raba ayyukan ne. Ni ina mantawa a karankin kaina, ko kuma in ban manta ba to Allah yana mantar da ni.
قال القاضي أبو الوليد الباجي.
Mallan Qadi Abul Walid al-Baji ya faɗa.
يحتمل ما قاله.
Ma qalahu.
ما قاله.
Eh, lalle zai iya zamantowa abin nan da suka faɗa su malaman nan guda biyu, Ibn Dinarin da shi da wancan Isa.
إن يريد إني أنسى في اليقظة.
Idan ya zama abin da suke nufi da cewa ayyuka ne kaso biyu, idan na ni ina mantawa ɗin nan na kasan farko ya zamanto yana mantawa a halin faɗaka, in a halin faɗaka ne sai a fassara inni ansa, ma'ana ansa fil yaqza.
وأنسى في النوم.
Wa unsa kuma ana mantar da ni wannan fil naumi, a bacci ne. Idan a bacci ne to ana mantar da ni, amma in a faɗake ne to kuma ni nake mantawa. Sai ya zama tanawu'i ne, kakkasawa akai, kowace mantuwa da wato zaman kanta take yi, mantuwa ta ina faɗake da mantuwa ta ina bacci. Eh, ga ta ci gaba, ya ce idan an ce na manta, wanda suka kawo au, kai ya zama ana fa'idantar da kokonto, inni la ansa au unasa. Kaga in ya zama au ta kokonto ce, inni la ansa au unasa zai zama ɗaya ne daga cikin biyun nan, ba duk biyun ne suke faruwa ba. Kokonto ne, ma'ana mantawa nake ko mantar da ni ake, kaga ɗayan biyun nan ne zai auku. To in au ɗin nan aka ce ba ta tanawu'i bace, ba ta rarraba aiki bace, ta takasimi ce, ta zama au wace irin au kenan? Au ce mai nuna ina mantawa kuma sannan ana mantar da ni, ta takasimi kenan, ba ta kora ɗaya daga biyun nan ba ne ba. To idan mai tabbatar da duk biyun nan ce, to in ta tabbatar da inni la ansa, ni ba na mantuwa, inni ansa ko?
نعم، لا أنسى ولكن أنسى لأسنة.
Eh, wannan wadda suka kawo.
أنسى. أو
Wa yahtamilu In yuridu inni ansa, yau ga sai ya zama ni la din nake so a cire, sai ya zama mai ma'anar inni ansa.
نعم. نعم.
Ma'ana ina mantuwa fil ya kaza kenan, sai ya zama ta idan ana faɗake kenan.
نعم.
Wa unansa kuma za ta zamanto a bacci kenan. Idan an halatta masa duk biyun, sai wani malami ya ce to wannan fasarar za ta iya fasarwa a haka, sai ya zama ni ina mantuwa a faɗake kenan, ni ana mantar da ni a bacci kenan.
نعم.
To dai in ya zama to a faɗakan ne shi ma wannan ma'ana ya bata, duk dai tana nan a me, tana nan a jika, ba ta sake zani ba.
نعم، أو أنسى على سبيل عادة البشر.
Ko kuma ya zama an san nan in ba ta fassara ta uku, kawai mantuwa da zai iya zama a irin tafarkin ɗan adantaka, ɗan adam da amma an san shi yana mantuwa. La yadullu rabbi, la yadullu rabbi wala yansa, Allah ne baya mantawa kuma baya yin kuskure, Allah ne kawai.
نعم، من الذهول عن الشيء.
Shi ne na daga rafkana daga aikata wani abu, shi ne gafala daga aikata wani abu. Zuhuri shi ne gafala daga aikata wani abu. Sai zama ma'anarta inni la ansa adatul bashari, sai zama mantuwa ce ta al'adar dan adam, mina zuhuri, ta daga rafkanuwa, ta daga rafkana, mina shay'i, daga aikata wani abu. Wasawu shi kuma rafkanuwa.
أو أنسى.
Sai da kuma rafkanuwa, wasawi shine mina zuhuri an shay'i wasawi, shine zama rafkana gaban wani abu da kuma wato rafkanuwa. An kunarsa ko ya zama ana mantar da ni.
مع إقبالي عليه.
Tare da gashi na ina kallon abin, ina ganin abin, amma sai a mantar da ni.
نعم، وتفرغي له.
Da kuma wato juya wa abin, wato da kuma juya baya da nai, wato in yin abin a gare ni.
نعم.
فأضاف إحدى نسيانين إلى نفسه.
Sai ya dangana wato ɗayan mantuwoyin nan zuwa kansa, ɗayan mantuwoyin nan.
إذ كان له بعض السبب فيه.
Saboda ai ɗayan mantuwoyin nan ya kasance akwai shashin sababi a cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
ونفى الآخر عن نفسه.
Shine sababin da yake sa mutum ya manta abu, wani abu ya zo ya shagalar da kai. Ai annabi akwai sababin da zai iya sa shi ya manta.
ونفى الآخر عن نفسه.
Sai kuma ya kore ɗayan gaburan kansa.
إذ هو فيه كالمضطر.
Saboda ita wannan ta biyun, ai shi manzon Allah a cikinta kamar mabukaci ne, kamar mai fakewa ne. Ma'ana ita ta biyun Allah ne in ya ga dama ya mantar da shi, in ya ga dama ya ki mantuwar da shi. Ta ɗayan kuma inni ansa, wannan mantuwa ce ta ɗan adantaka da wani abun zai ɗauki hankalinsa ga buran wani abun. Unansa kuma wannan zai zama kalmubtarri amman yajibul muqarrar idza da afu, zai zama kamar wato mai fakewa ne a wajen Ubangiji, in ya ga dama ya tuna masa, in ya ga dama ya ki tuna masa.
نعم. وذهبت طائفة من أصحاب المعاني والكلام.
Wasu jama'a kuma suka tafi na daga ma'abota ma'anoni na magana da kuma ma'abota magana.
على الحديث.
Akan hadisin nan.
إلى أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يسهو في الصلاة.
Suka ce annabi yana rafkanuwa a cikin sallah.
ولا ينسى.
Amma baya mantuwa, sai dai ya rafkanuwa. Wasu jama'ar zuwa haka suka tafi.
لأن النسيان ذهول وغفلة.
Saboda ai ita wato mantuwa rafkana ce kuma wato shagala ce.
وآفة.
Kuma ciwo ne na zuciya wanda ake neman tsari ga biransa.
قال والنبي صلى الله عليه وسلم منزه عنها.
Suka ce saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin tsaftacewa ce daga ma'anan nisyani, sai dai ma'anar sahau.
والسهو شغل.
Shi ko sahau shagala ne, ba rafkanwa ba, ba rafkana ba ne.
فكان النبي صلى الله
Shi ko nisyani rafkana, wato rafkana ne, shi kuma wannan shagalta ne.
فكان النبي صلى الله عليه وسلم يسهو
Manzon Allah ya kasance sallallahu alaihi wasallam yana rafkanwa a cikin sallah tasa.
في صلاته. ويشغله عن حركات الصلاة ما في الصلاة.
Yana shagalantar da shi daga ayyukan sallah, ayyukan sallah, ayyukan sallah, shagaltuwa da ita. Wata harkar sallar ita ce take shagalar da shi gaburan wata harkar sallah, ba wai rafkanawa yayi Yawwa, ba wai rafkanuwa yayi da ita sallar ba.
غفلة عنها. واحتج بقوله في الرواية الأخرى.
Kuma sun kafa hujja su waɗannan mutanen a cikin faɗan su da ruwaya ta biyu.
إني لا أنسى.
Wanda ya ce ni ba na mantuwa, to tunda ya ce ba a mantuwa, to lallai za a ce baya mantuwa, sai dai a ce yana rafkanuwa.
وذهبت طائفة.
أمانا من الأهوال يا خير عالمي بذل سؤالي يا طبيبي وهاشمي أجرني من النيران يا خير راحمي وصلي على المختار من آل هاشم.